Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sallama da kuma miƙa hannu a lokaci ɗaya, kamar a yi musafaha hannu da hannu. Shi menene ma'anarsa a cikin fassarar mafarki? Alhamdulillahi, Muhammadu ibn Sirina a cikin littafinsa Tafsir Alam, a cikin babi na 7 da yake fassara, da yake magana akan fassarar sallama da kuma gaisuwa. Abinda shi Muhammad ibn Sirin yake faɗa a ciki cewa duk wanda ya ga yayi musafaha da maƙiyinsa har sun yi ma'anaka, sun rungume ne a junansu, to lallai mishkila ko adawa ko gaba da ke tsakaninsu za ta kau, kuma za a samu tausayi da jin ƙai da soyayya tsakaninsu. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ita musafaha tana daɗa ƙauna tsakanin mutane guda biyu. Duk wanda ya ga maƙiyansa yana sallama gare shi, to lallai zai nemi sulhu a gare shi. In dai maƙiyinka shi ya maka sallama, ya ce maka assalamu alaikum, ko da ba ga ya miƙa maka hannu ba, to lallai haƙiƙa zai nemi ku sulhu daga wani abu da ya haɗa ku wanda yake babu daɗi tsakanin ku. Idan ka ga cewa wanda babu gaba tsakanin kai da shi ka ga ya yi maka sallama, to lallai tsakanin musulmin guda biyu akwai farin ciki da zai samu tsakaninsu, kuma haƙiƙa za a samu amincewa tsakaninsu, za a samu kyautatawa. Wallahu a'lam.